Cikakken bayani daga bakin shugaban ƙasar Nijar, wato dai Abdulrahman Tchiani. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa don jin menene Abdulrahman Tchiani ɗin ya faɗa a yau. AMD TV Hausa wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakikanin gaskiya, shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani yau ya fito ya yi wata babbar sanarwa haɗe da bayyana wa manema labarai irin abin da suka daɗe suna son ji daga bakinsa. Wanda hakan ya yi matuƙar bawa al'ummar ƙasar Nijar ɗin mamaki, duba da yanayin yadda Abdulrahman Tchiani ɗin ya yi fito ya yi magana daidai da yanayin yadda 'yan ƙasar suke yin magana idan sun tashi maganganunsu. A dangane da ganin cewa ƙasar Nijar ɗin ba ta da wani alfanu a dangane da sauran ƙasashe waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun ga cin bayan ƙasar Nijar ɗin. Lalle babu shakka Abdulrahman Tchiani ya bayyana irin yadda ya shiga alshini haɗe da damuwa da ganin yadda sauran ƙasashe ba su damu da yadda za a yi Nijar ta ci gaba ba, sai dai yadda za a yi Nijar ta ci baya. Wannan dai fi shine bayyani da shi kansa General Abdulrahman Tchiani ya bayyana a dangane da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum a cikin ƙasar ta Nijar, musamman yadda ya kawo maganar a ita kanta wannan ƙasa ta Faransa, wanda ya tabbatar da cewa wannan al'amari al'amari ne wanda ya daɗe da gane cewa ƙasar Faransa tana mai ƙulla-ƙulla akan mulkin sa da yake gudanarwa na ƙasarsa, wanda kuma har ya taɓo lokacin da aka sa wa ƙasar tasa takunkumi, haɗe da bayyana irin mutanen da ba sa son ci gaban ƙasar tasa, wanda ya bayyana ya ce ba iya ƙasar Faransa ba ce, akwai sauran ƙasashe da dama waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar ɗin, sai dai kuma dukkanin abin da Allah ya ƙaddara babu wani wanda ya isa ya hana. A lokacin da Allah ya so yakan yin abin da ya ga dama. Don haka ƙasar Nijar a yanzu ta sami 'yancin kanta. Haka zalika duk mai so ya ture gwamnatin Abdulrahman Tchiani to lalle babu shakka a sharɗinsa. Wannan bayani na Abdulrahman Tchiani ya matuƙar jijjiga makiya, haka zalika ya ba mutane mamaki ta yadda yake bayyana irin yadda yake son talakawan ƙasar Nijar. Tare da manema labaran sun mai tambayoyi tari irin na yadda aka ce har yanzu ba a ga yana yin wani abu a gwamnatin sa, wanda ya bayyana ya ce abubuwan duk da yake yi ko da makiyi zai iya cewa ga abubuwan da yake, kuma dama maudu'i na farko shine samar da tsaro akan abin da yasa suka amshi gwamnatin soje kenan, kuma a yanzu haka sun fara ƙoƙari wajen tabbatar da hakan da samar da abinci yadda talakawa za su ci su dawo hayyacinsu. Wannan dai bayanai ne daga bakin mai girma shugaban ƙasar Nijar ɗin General Abdulrahman Tchiani. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin masu sauraron mu na yau da kullum AMD TV Hausa, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.